Ƙasar Nijar na ci gaba da samun makamai na musamman domin yaƙi da ta'addanci da kuma kare ƙasar Nijar gaba ɗaya daga maƙiya. Inda yanzu ƙasar Nijar ta mallaki wani makami ne da ke kare sararin samaniya, tallafi ne daga Rasha. Wannan makamin amfanin shi shine zai iya kakkaɓo duk wani abu da ke yawo a sararin samaniya, abin da danganci wani jirgi ne da ke yawo ko kuma wani makami ma da aka turo shi zuwa wani wuri can na daban, to wannan makamin zai iya tarwatsa shi ne a lokacin da ya gano shi. A yanzu ƙasar Nijar tana da wannan ne a cikin Nijar ɗin. Wannan abu ne wanda ya sa mutane suka yi farin ciki sosai, saboda yanzu sun ga cewa Nijar za ta iya kare sararin samaniyar ta. Domin duk wata ƙasa da ta ci gaba idanun duniya tabbas tana da irin waɗannan makamai waɗanda su ne ke kare sararin samaniya. Domin babu ta yadda za a yi kuce kun ci gaba alhali a cewa sararin samaniyar ku za a iya amfani da shi domin a kawo muku hari, za a iya turo wani jirgi ya wuce ba kuma san ma jirgi ya wuce ba. Kenan waɗannan makamai ana kiran su ne arme de défense. Arme kala biyu ne, akwai abin da ake kira arme d'attaque da kuma arme de défense. Arme de défense shine abin da zai iya tarwatsa arme d'attaque. Idan aka turo wani missile, to waɗannan arme de défense su ne za su iya tarwatsa wannan missile wanda aka turo, su ne za su iya tarwatsa wani jirgin yaƙi ko wani jirgi dai da ya taso zai tafiya wani wuri alhali an san da cewa wurin ɓarna ne za shi. Yanzu misali mu ɗauka cewa ku kuna ikirarin cewa kun ci gaba, sai kasance sararin samaniyar ku ba ku da wata kulawa a can, ya kasance ne ana amfani da shi domin a kawo muku hari, ana amfani da shi domin a tashi daga wannan wuri zuwa wancan wurin domin a kaddamar da hari, duk wannan ba tare da sanin ku ba. Kenan kun ga a nan ma an ci ku da yaƙi. Daga lokacin da ba ku iya kare sararin samaniyar ku ba, an ci ku da yaƙi kenan. Yanzu kasancewar mutane sun ga cewa an zo da wannan makami a cikin Nijar, abu ne wanda ya sa hankalin mutane ya kwanta, domin an ga cewa yanzu ƙasar Nijar za ta iya kare sararin samaniyar ta, ai za ta iya tarwatsa wasu abubuwan da ke wucewa ba bisa ka'ida ba, waɗanda an san da cewa wurin barna ne za su.
Na'urorin kariyar sararin samaniya da kuma makamai masu kakkaɓo jiragen yaƙi. Ma'ana, ko da wani jirgi ya keto ta sararin samaniyar Nijar, jirgin yaƙi ne, Nijar na da makamman kakkaɓo shi. Kamar da muka sanar da ku cewa jiya wata runduna ƙwararru na sojojin ƙasar Rasha wanda suka zo da dernier matériel na manya-manyan makamai na tsaron sararin samaniya. Kamar yadda muka bayyana muku, ko in ce kamar yadda kuka gani, duk kowa ya ga bidiyo. To ƙasar Nijar dai tana da na'urorin kariya ta kakkaɓo jiragen yaƙi. Baya-bayan nan, wannan samun wa'annan makamai da kuma wa'annan na'urori na kariyar sararin samaniya sun samu ne ta hanyar wani ɓangare na haɗin gwiwar soji tsakanin ƙasarmu Nijar da ƙasar tarayyar Rasha. Na'urorin kariyar sararin samaniya da makamai wanda za a iya kakkaɓo makamai, jiragen yaƙi ko wani makami, ko a ce za a halbo wani makami a cikin Nijar. To Nijar na da makamin da za ta dakatar da wannan, tana da makaman da za ta dakatar da wannan na'urorin, ma'ana na kariyar sararin samaniya kenan, ta hana shi faɗawa inda aka turo shi. Ko da wani jirgi zai iya shigowa sararin samaniya a Nijar, in dai ya shigo kar ake kallon shi, to kuma kowane lokaci ana iya sabko shi, ana iya kakkaɓe daga sama. To Nijar yanzu tana da wa'annan kayan material na kare sararin samaniyar ta da kuma kare dukkan wani hari da za a mata ta sama, sannan kuma da kare dukkan sararin samaniyar ta, da duk wanda ya keta haddin sararin samaniyar ta, to duk wanda ya keta wannan shi ya ja. Nijar na da dama sabke shi, ma'ana ta kakkaɓe shi tun daga sama. Zancen da ake dai, makamman sun isa, ko in ce na'urorin kare sararin samaniya sun isa Nijar, ko in ce sun sauka. Ko da yake kun gani an bayyana muku rahoto tun jiya, jim kaɗan bayan sabkar rundunar sojojin ƙasar ta Rasha a Nijar, mun bayyana muku su, wanda rundunar ta ƙumshi malamai manya-manyan sojoji ƙwararru kusan kimanin guda kusan 100, kusan guda 100, malaman sojin ƙasar Rasha kusan su 100 ne suka zo, wanda za su dinga Koyar da horar da sojojinmu. Ma'ana su wa'annan kaya dernière génération ne, duk duniya, duk Afirka ba ƙasa da ke da wa'annan na'urori makamai na kariyar sararin samaniya. Nijar ce kaɗai ke da su, kuma dernière génération ne. Kenan dole sai an koya ma sojojinmu. To Rasha ta baddo manya-manyan sojoji ƙwararru, malaman soji wanda suka ƙware, wanda za su koya ma sojojinmu wa'annan makamai na kariyar sararin samaniya da sarrafa su, wanda za su kwashe lokuta da dama a nan Nijar suna ci gaba da horar da sojojinmu da koya musu yadda ake sarrafa wa'annan makamai na kare sararin samaniya. Lalle rundunar soji kimanin 100 ne Rasha ta turo, wanda za a ci gaba da horar da sojojinmu domin amfanin ƙasarmu, domin amfanin al'ummar ƙasarmu, domin kare ƙasarmu, domin ƙarfafa tsaro ta sararin samaniyar ƙasarmu a ko'ina. Kenan wannan shine muka tako domin yi muku ba'asi. Wannan shine dai ɗaya daga cikin makamman ne muka turo muku kafcir guda na kariyar sararin samaniya.
Jirgin dakon kaya samfurin Ilyushin 76 ne ya sauka filin jirgin saman Yamai a cikin daren Laraba 10 ga watan Afrilu wayewar Alhamis, ɗauke da makaman kare kai daga hare-haren sama haɗe da wasu na'urorin fake sararin samaniya, kamar yadda ake gani a wani rahoton da gidan talabijin mallakar gwamnatin Nijar ya watsa. Wannan wani ɓangare ne na sabuwar hulɗar da hukumomin mulkin soja suka kulla da gwamnatin Vladimir Putin a ci gaba da lalaban hanyoyin magance matsalolin tsaron da ƙasar ke fuskanta. Masani a kan lamuran yankin Sahel Dr. Seidik Abba na cewa bai yi mamakin wannan yunkuri na Rasha ba.
A kasan ƙasar Rasha tana neman ta ƙara darajarta, ta ƙara ƙarfinta a cikin ƙasashen Sahel da yake suna fama da harakokin tsaro da harakokin sojoji. To ita Rasha tana da sani kuma tana da makamai wadda take iya saida ba sai tare da an shiga wani dogon lissafi, wani dogon bincike. Ba abun mamaki ba ne gare mu Rasha ta kawo abu ta ce za ta ba da karahuna na wanda Nijar za ta iya duba jirage wanda suke sabka, wanda suke wuce a tsakanin.
Wasu sojojin gwamnatin Rashar akalla 100 ne aka bayyana cewa sun biyo waɗannan kayayyaki da za su jagoranci ayyukan girkawa. Sannan za su horar da takwarorinsu na Nijar a game da yadda za su yi amfani da su, kamar yadda wani kakakin tawagar Rashawan ya jaddada.
Nous sommes ici pour former l'armée du Niger.
Jigo a ƙungiyar Front Patriotique ta 'yan goyon bayan hukumomin CNSP Bana Ibrahim na mai alfahari da abin da ya kira sabuwar tafiya.
Farin ciki ne babba na ganin cewa yau akwai kayuka na yaƙi da mun ka samu daga Rasha bayan da mun ka sa hannu bisa kan yarjejeniya tsakaninmu da su a fannin tsaro. Sun ce za su zo ne don su ba mu horo kuma su taya mu yaƙi da ta'addanci.
Sai dai wani ɗan fafutuka Ahmadu Rufa'i Lawan Sallau na gamayyar Kowad na da shakku kan tasirin wannan hulɗa ta Rasha da Nijar.
Mu ba mu buƙatar wa'ansu sozawa na ko Rasha ko wa'ansu sozawa can daban su kawo mu ɗauki. In horo ne na soji, muna iya mu tura mutanen mu can aje a hora su, ba ma nan ƙasar ba.
Ayyukan ashar da ake zargin sojan hayar Rasha a ƙasashen da kamfanin Wagner ke da kwangila abu ne da ya kamata ya zame wa Nijar manuniya, in shi Sule Umaru, shugaban ƙungiyar FCR.
Radda wannan ƙasa tamu za ta neman ta kori Rasha kamar yadda ta kori Amurka da Faransa, ba san yadda za ta kasance ba.
Labarin isowar sojojin horon Rasha haɗe da kayayyakin kare sararin samaniya na zuwa ne a wani lokacin da ake jiran ganin yadda za ta kaya bayan da hukumomin Nijar suka buƙaci Amurka ta kwashe sojojinta 1,100 waɗanda ke girke a yankin Agadez da sunan yaƙi da ta'addanci, yayin da a nan ya mai wata ƙungiyar ƙin jinin sojojin ƙasashen ƙetare ke shirin gudanar da zanga-zanga a gobe Asabar da nufin matsa lamba ga dakarun Amurkar su fice daga wannan ƙasa. A wani matakin kaucewa tafkata asa, hukumomin birnin Yamai sun sanar da rufe hanyoyin da ke zuwa ofishin jakadancin Amurka daga ƙarfe 7 na safiyar Asabar zuwa 1:30 na rana.